Me kake ɗauka?
Ma'aikaci ne.
Duka, kame ba bisa ka'ida ba, zagi ko cin mutunci da hana su gudanar da aiki, haɗi da fasawa ko ƙwace musu kayan aiki na daga cikin irin abubuwan cin zarafin da manema labarai ke fuskanta, duk kuwa da sanin yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba su damar gudanar da aikinsu ba tare da fargaba ba. Kwamitin kare haƙƙin 'yan jarida ta duniya CPJ ta ce 'yan jarida 71 ne suka rasa rayukansu yayin da suke kan aiki a bana kaɗai, yayin da dubbai ke ci gaba da fuskantar cin zarafi a hannun mahukunta a faɗin duniya. Ko a nan jihar Kano, 'yan jarida kan fuskanci matsaloli tare da cin zarafi yayin da suke gudanar da aikinsu. Wasu daga cikinsu su fito su furta, yayin da wasu kuma suke jan bakinsu su yi shiru domin gudun me zai je ya zo. Ko a kwanakin baya, Usman Hamza Usman, ma'aikacin Garanti Rediyo a nan Kano, ya fuskanci cin zarafi a hannun jami'an tsaro, ya kuma bayyana mana yadda al'amarin ya auku.
Akwai ranar da na je zan ɗauki rahoto, na tafi, ina zuwa sai na ga mota ce tsakanin motar kaya ta Dangote ta ɗauko siminti kai kuma motar jami'an tsaro. Ban san kowanne irin jami'an tsaro ba ne, ni dai kawai na ga an yi haɗarin. To kuma ina zuwa sai nake tambayar jama'a a gefe guda cewa me ya faru, suna gaya mun. Sai wani daga cikin jami'an tsaro ya zo da bindiga yake faɗa yaya kaza kaza kaza, ya kawo mun duka. Sai na kauce, sai na ce haba malam, ya za a ce kawai ka hau duka na baka tambaye ni wane ne ni ba, kuma gashi ina interview da mutane haka kawai dai ba zan zo ina interview da mutane ba sai akwai dalili. Ba ruwan shi, kaza da kaza da kaza, ya hau zagi da wacin mutunci. Na ce ka dakata, an yi identifying ɗin kaina, amma ya ƙi. Na zaro ID card na nuna mai, sai ya ƙwace ID card ɗin ya tsinka, ya kama rigata ya farka. Sannan suka hau duka na su bi kenan, shi ma ɗayan da ya zo, wayar da nake recording suka kama ni suka murɗe ta suka tafi da ita. Nayi na yi na yi su bani suka ki.
Shi ma ɗan bautar ƙasa Ahmad Adamu Ya'u da ke koyon aiki a wannan tashar rediyo ya taɓa haɗuwa da fushin jami'an tsaro yayin da yake ƙoƙarin ɗauko labari, har sai da jama'a suka kawo masa ɗauki bayan mai ɗamara ya ƙwace wayarsa ta naɗar sauti.
Ni ma irin wannan ta taɓa faruwa da ni. A nan na iba yan katako, na zo ina ɗaukar murya ina interview, kawai sai ɗan sandan nan ya fizge mun wayata. Na ce da shi ka bani wayata, ya ce ni waye, suna aiki sannan zan zo in shiga masu. Na ce ni ma aiki nake yi, ɗan jarida ne daga Premier Radio. Sai ce na ID card ɗina, bani da ID card na Premier Radio, sai na bautar ƙasar da nake yi. Ina fitowa da shi na nuna masa, ya ce wallahi ba zai bani ba. Jama'a nan take suka haɗu suka cincirundo suka ce wallahi sai ka bashi wayarsa, ba ka tafi daga nan gurin ko kaɗan ba, ba za ka matsa ba, wallahi sai ka bashi wayarsa. To da ya ga ba haza sannan sai bani waya.
Ba nan abin ya tsaya ba, domin jiya jiyan nan 'yan sanda sun yi ram da ma'aikacin Premier Radio Muhammad Bello Dabai a daidai ƙofar shiga gidan rediyon nan ba tare da sun tuhume shi da wani laifi ba.
Ainihi fitowa muka yi aiki. Saboda haka zuwan 'yan sanda ya bani ƙwarin gwiwar cewar na zo in ci gaba da bibiyar wannan batu. So shi wancan jami'in ɗan sanda wanda yake sanye da kayan gida kawai sai ya zo cewar ai muna ɗaukar hotonsu, muna so mu canja labarin su, mu musu sharri. A don haka sai na kawo wayata ko ya fasa ta ko kuma ya goge, duk dai abubuwan da ya faɗa a nan. A don haka sai na ba shi wayata, za mu je mu gina labarin mu musu sharri, a zo a zarge su kaza kaza kaza, wasu abubuwa makamanta wannan. Na ce masa ni faɗan jarida ne, ga ragowar abokan aiki na su ma suna wajen. Muka nuna ID card ɗinmu, muka ce mu ne fa muka kira ku, mu kuma muka hana da al'ummar gari suna kan wannan mutumin suna ƙoƙarin su kashe shi. Haka nan dai na amince na shiga mota ɗin cewar mu je. Sun tilasta cewa sai na shiga. Barazana ne na ƙoƙarin lallai in fito da wayata a goge wannan ɗaukan da na yi, wanda kuma ba hurumin su ba ne yin hakan. Su biyu ne, akwai na farkon wanda shine yake jagorantar tawagar, ya kuma umarci lallai sai an tafi da ni din. Saboda haka bayan mun tafi, akwai kuma ɗayan a can da muka isa, shi kuma shi ma wata barazana yake ƙoƙarin yi ta hanyar yin amfani da ƙarfi, sai ya kwaɗa min mari cewar ina wayar tawa. Yana jin kowai na ɓoye ne da na ce na bayar da ita. Na ce waya ba ta hannuna, kuma ko tana nan ba zan ba ku ba saboda ba hurumin ku ba ne.
Wannan yasa na tuntuɓi masanin shari'a Barista Zirƙan Laini Sani Tsanyawa domin jin ko da akwai wata doka da ta sahalewa ma'aikatan tsaro dukan wanda suka kama.
Wannan cin zarafin ya faɗo ƙarƙashin sashi na 34, ma'ana right to dignity of human person. Bai kamata a ce ɗan jarida an kama shi, an dake shi, kuma an tafi da shi ba tare da an gaya mishi akan me ake tuhumarsa ba. Sannan ya kamata a gama gane shin wannan laifin da ya aikata za a iya kama shi babu warrant ko dole sai da warrant. Laifin da ya yi ba laifin da ya kamata a ce an kama shi babu warrant ba. Ya kamata a ce 'yan sandan sun zo da warrant cewa an ba mu umarnin mu kama su sakamakon abu kaza da kai. Amma katsam an zo an shiga haƙƙinsa yayin da aka kama shi kuma har aka rake shi, don ba wani dalili da ya ce an kama mutum a rake shi. Don haka an shiga haƙƙinsa sosai, kuma yana da iko Ya kai su ƙara akan wannan al'amari da suka yi masa domin ya yi enforcing fundamental human rights nashi.
A ƙasar nan dai an jima ana zargin 'yan sanda da cin zarafin mutane, abin da ya kai ga haddasa zanga-zangar 'yan SARS a kwanakin baya. Cikin waɗanda 'yan sanda kan ci zarafi har da 'yan jarida, inda a galibin lokuta wasu daga cikinsu kan wuce gona da iri tare da nuna rashin ƙwarewa a aikinsu. Tuni dai hukumar gudanarwa ta Premier Radio ta fara ɗaukar matakin da ya dace da doka kan wannan lamari domin ƙwato wa ɗan jarida Muhammad Bello Dabai haƙƙinsa. Hafsat Bello Bara, Premier Radio.